Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Kisan Gilla na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Kisan Gilla, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa, a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Aswar a cikin daular Larabawa. Birnin Madinatul Aswar ya bunƙasa a kan ƙarfin arziki da girman ƙasa, ƙarfin mayaƙa da yawan al'umma. Sarkin da ke mulkin birnin Madinatul Aswar ya kasance adali mai tausayi da jin ƙan talakawa. Ana kiransa da suna Hisham ibn Ubaida. Sarki Hisham yana da matar aure guda ɗaya jal mai suna Shamilat, wadda ta kasance ‘yar wani babban sarki mai mulkin wata ƙasa da ake kira da Hushush. Ana kiran wannan sarki da Sahibul Hilayat. Sai da Sarki Hisham ya auri Shamilat da shekaru 11 sannan Allah ya albarkace su da samun juna biyu. Nan fa Sarki Hisham da Shamilat suka cika da tsananin farin ciki, domin a duniya ba su da wani buri wanda ya fi ganin sun sami haihuwa, saboda a shekarun baya babu abin da ba su yi ba domin su sami haihuwar, amma abu ya gagara. Lokacin da mahaifin Shamilat ya samu labarin cewa ‘yarsa ta sami juna biyu, sai kamu da tsananin farin ciki fiye da ita kanta Shamilat ɗin da mijinta, saboda shi kuma ba shi da burin da ya fi ya ga jikansa kafin ajali ya riske shi, kasancewar tsufa ya riske shi. A koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sahibul Hilayat ya tashi manzanni da dukiya mai yawa ya aiko su zuwa ga Sarki Hisham, ya ce ga wannan a yi rainon ciki, kuma idan haihuwa ta zo dab yana son Shamilat ta je gida ta haihu. Yayin da wannan saƙo ya isa ga Sarki Hisham, sai hankalinsa ya dugunzuma domin baya son ya rabu da matarsa daidai da daƙiƙa ɗaya, amma kuma yana matuƙar jin nauyin surukin nasa. Don haka sai ya amince da hakan. Ita kuwa Shamilat sai ta kamu da matuƙar farin ciki, saboda a rayuwarta babu abin da take so sama da ta kasance tare da mahaifinta a koyaushe, saboda ita kaɗai ce ‘yarsa a duniya. Sarki Hisham yana da ɗan uwa Yarima Zamaru, wanda ya kasance azalumi kuma mara imani mai tsananin son duniya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi da Hisham. A zahiri Yarima Zamaru yana nuna cewa yana matuƙar ƙaunar ɗan uwansa Sarki Hisham, amma a ƙarƙashin zuciyarsa babu abin da ya tsana sama da shi. Ba wani ne ya haddasa wannan gaba ba a tsakaninsu ba face kawai hasada da ƙyashi da kuma tsananin son karagar mulki. Tun mahaifinsu Sarki Hisham na raye, ya furta cewa Hisham ne zai gaje shi. Daga wani lokaci ne Yarima Zamaru ya ji ya tsani ɗan uwansa Sarki Hisham, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya kawar da shi daga doron ƙasa. Sau bakwai Yarima Zamaru yana bayar da kwangila a kashe Hisham, amma yana kuɓuta kasancewar sadauki ne mai dakawa maza gumba a hannu. Lokacin da Yarima Zamaru ya ga ya kasa ganin bayan Sarki Hisham, sai zuba ido zuwa lokacin da tsufa za su riske shi har rai ya halinsa, saboda ya tabbatar da cewar in dai babu Sarki Hisham dole shi ne zai hau karagar mulki. Ana cikin wannan hali ne na jiran lokaci, kwatsam sai Shamila ta sami juna biyu. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin Yarima Zamaru kenan, saboda ya san cewa idan matar Sarki Hisham ta haihu, to fa sarautar ta ƙara yi masa nisa. A ranar da Zamaru ya sami labarin cewa Shamilat ta sami juna biyu, sai ya kasa zaune ya kasa tsaye har dare ya raba bai rintsa ba. Babban abin da ya ƙara jefa shi cikin baƙin ciki shine shi ma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba. Don haka duk ranar da ya mutu shi kenan ba shi da magajin mulki. Cikin tsakar dare Yarima Zamaru na kai kawo a cikin turakarsa. Ya kasa barci, sai matarsa Sarima ta farka daga barci. Ko da ta gan shi a tsaye yana kai kawo.
Sai ta dube shi cikin tsananin damuwa, ta miƙe da sauri ta sha gabansa tana mai riƙe kafaɗunsa. Ta ce, "Ya kai mijina, menene ya tayar maka da hankali a yau har ka kasa bacci?" Kurci wannan tambaya sai Yarima Zamaru ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Baki da labarin ne cewa matar sarki ta samu juna biyu?" Sarina ta ajiye zuciya ta ce, "Haba mai gida, yanzu akan haka ne ka tayar da hankalinka har ka kasa bacci?" Kurji haka sai Zamaru ya rufe Sarina da faɗa yana cewa ba ta da hankali, ba ta kishin rayuwarta. Sarina ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ka kwantar da hankalinka mijina, ina son ka sani cewa ni na san abin da baka sani ba. Idan har kana son ka san abin da na sani, yanzu ka tashi mu tafi zuwa can bayan gari wajen wani baƙon boka da ya zo." Cikin alamun karayar zuciya, Yarima Zamaru ya dubi Sarina ya ce, "Ke, ni fa na gaji da maganganun bokayen nan. Tun da an daɗe ana ruwa, ƙasa tana tsotsewa, kuma na gaji da gafarasa har yanzu ban ga ƙaho ba." Sarina ta yi murmushi ta ce, "Ai ko bokaye suna suka tara, wannan bokan ya wuce da duk kake tsammani, duk wani bayani da zan yi maka ba za ka gamsu ba. Don haka gani ya korji, kawai ka zo mu je wajensa. Yanzu a cikin wannan daren cikin sirri." Kurji wannan batu sai Yarima Zamaru ya cika da farin ciki, kawai sai miƙe zumbur ya kama shiri. Ya ɓadda kama, ita ma Sarina ya sa ta yi ɓadda kamanninta. Sannan suka yi hawa suka fice daga cikin birnin Madinatul Aswar a sarace ba tare da kowa ya shaida su ba. Sai da suka yi tafiyar kusan rabin sa'a sannan suka iso gaban wani ƙaton dutse wanda a kansa akwai wata 'yar ƙaramar buka. Abin da ya ɗaure wa Yarima Zamaru kai shine ganin matattakalar bene a kan dutsen, tamkar sassaƙe dutsen aka yi aka samar da ita. Shi dai Zamaru ya san wannan dutse sama da shekaru 30 baya, amma bai taɓa ganin wannan matattakala a cikinsa ba. Tabbas wannan matattakala aikin aljanu ne, ba na mutum ba. Abin da Zamaru ya ayyana kenan a cikin zuciyarsa. Bayan Zamaru da Sarina sun tsaye da dokunansu a gaban dutsen sun sauka, sai suka ɗaura dawakan nasu a jikin wata bishiya, sannan suka taka wannan matattakala suka hau kan dutsen. Suna isa gaban wannan bukka sai suka ga bokan tsulum ya bayyana a gabansu yana ƙyalƙyala dariya. Al'amarin da ya razana Yarima Zamaru kenan, ya ɗan ja da baya kaɗan. Shi da wannan boka ya kasance dogon mutum garjeje mai ƙirar mutanen farko, jikinsa gaba ɗaya a murɗe yake. Alamar ƙarfi ta bayyana ƙarara a tare da shi. Yana da ‘yar faffaɗar fuska kyakkyawa cike da ƙasumba da gajeren gemu, babu riga a jikinsa face wata fatar damisa wacce ya fata bisa ƙirjinsa ta zagayo zuwa bayansa. Daga cikinsa zuwa gwiwoyinsa a rufe suke da bante irin na fatar damisar da ya yafa, kuma takalmin da ke kafar sama an yi shi ne da wannan fatar damisa. Gaba ɗayan damatsansa na hagu da dama a cike suke da gurayen tsafi. Tabbas wannan boka yana da kwarjini da cika ido. Kai daga nasa ka san cewa murucin kan dutse ne, wato bai fito ba sai da ya shirya. Bokan ya dubi Yarima Zamaru ya murmushi ce, "Kada ka ji tsoro ya shugabana, ni mai taimako ne a gare ka, ko in ce za mu yi wa juna taimako. Ku biyo ni zuwa cikin bukkata mu zauna domin mu tattauna sosai." Ko da faɗin hakan sai bokan ya juya ya shiga cikin bukkar. Nan take Yarima Zamaru da Sarina suka bi shi a baya ba tare da fargabar komai ba. Da shigarsu cikin bukkar sai Yarima Zamaru ya sake cika da tsananin mamaki, domin kansa ne ma ya kusan juyewa saboda ya tsinci kansa ne a cikin wata makekiyar fada wacce ta ƙawata ainun ninkin fada Sarki Hisham sau uku. Waɗansu kuyangin aljanu suna ta hidima da kai kawo. Bokan ya ci gaba da tafiya a tsakiyar fadar, ya nufi inda karagar mulkin take. Su Zamaru na biye da shi, amma ba su isa inda karagar mulkin take ba sai da suka yi taku 140. Da zuwa sai bokan ya zauna a kan karagar mulkin. Yarima Zamaru da Sarina kuwa sai kuyangin aljanun suka kama hannayensu suka kai su zuwa kan waɗansu kujeru da ke dab da karagar mulkin suka zaunar da su. Nan da nan aka kawo Yarima Zamaru da Sarina ruwan inibi a cikin tambula na zinari da kofuna suka fara jiƙa maƙoshinsu. A sanane bokan ya dubi Yarima Zamaru a karo na biyu ya ce, "Lale maraba da Yarima Zamaru, ɗan uwan Hisham, sarkin gobe." Kurci wannan batu sai Zamaru ya nutsu sosai. Bokan ya ci gaba da bayani yana mai cewa, "Ka kwantar da hankalinka ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa matarka ta zo nan kafin kai.
Kuma mu ne muka ce ta kawo ka, mun san duk abin da ke damunka da kuma burin da ke zuciyarka. Tabbas mu ne za mu magance maka dukkan matsalarka muddin mu ma za ka bi umarninmu. Shin ka amince da wannan sharaɗi? Ko da wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi bokan cikin rashin fahimta, sannan ya ce, "Menene sharaɗin da kake son ka gindaya min?" Bokan ya murmushe ce, "Ina son ka ɗauki alkawari cewar idan buƙatar ka ta biya, za ka raba birnin ka biyu, ka bani kaso guda na mallake shi, haka kuma za ka bani rabin dukkan dukiyarka." Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya yi shiru yana tunani. Bokan ya tuntsire da dariya. Al'amarin da ya janyo katsewar tunanin Yarima Zamaru kenan. Bokan ya ɗago kai ya rube shi ya ce, "Ni ne Hizainu ibn Markasi, masanin sirrin gobe. Ya kai wannan ɗan sarki, ina son ka sani cewa babu wani abu da mutum ke samu a sauƙaƙe kuma a banza face ya rasa wani abu. Ina mai shawartar ka da ka ɗauki sharaɗina, ni kuma na taimaka maka na sanar da kai duk abin da za ka yi ka samu biyan buƙatarka. Kuma yanzu ne kaɗai damarka, idan ka bari wannan dama ta wuce, har abada ba za ka samu wata ba." Sa'ad da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai ya kawo gwaron numfashi ya ajiye game da ajiyar zuciya, ya sake yin ɗan guntun tunani, sannan ya dubi Boka Hizainu ya ce, "Na yarda idan ka taimake ni burina cika, zan raba mulkina da dukiyata gida biyu na baka rabi. Amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine sai dai ka yi rantsuwa da girman tsafi da kuma darajar iyayenka cewar a gaba ba za ka yi yunƙurin raba da mulkina ba domin ka mallaki ƙasar gaba ɗaya, kuma ba za ka taɓa cutar da ni ba ko kuma wani nawa ba." Kurji wannan batu sai idanun Boka Hizinu suka zazzaru, ya kamu da tsananin mamaki saboda bai taɓa zaton cewa Yarima Zamaru zai ɗaure shi ba da jijiyarsa haka ba. Al'amarin da ya jefa shi cikin shakku da wasu wasi kenan. Ya kama muzurai yana kallon kuyanginsa da ke kai kawo a cikin fadar suna hidima. Sai dai ɗan guntun tunani da nazari, sannan ya bushe da dariya. Nan take ya rantsuwa da girman tsafi game da darajar iyayensa bisa kan cewar ba zai taɓa neman wani abu ba daban ba a wajen Yarima Zamaru a nan gaba ba, kuma ba zai cutar da shi ba. Kurji haka sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Zamaru, ya ce shi ma ya amince da buƙatar Boka Hizinu. Boka Hizinu ya ƙyalƙyale da dariyar murna ya ce, "Gobe da safe idan ka je fada za ka iske ɗan uwanka Sarki Hisham a kwance cikin cutar ajali, kuma ba zai wuce kwana 7 ba a kwance. Rai zai yi halinsa. Abu na biyu da nake so da kai shine a yanzu haka matar Sarki Hisham ta haifi ɗa namiji, kuma har ta gama wankan jego, ta baro can birnin Darul Hushush, ta dawo izuwa nan birnin Madinatul Aswar tare da jaririnta da kuma dakaru 5,000 masu tsaron lafiyarta, waɗanda suka kasance zakwakuran mayaka fasataru. Lallai ka shirya waɗansu zakwakuran dakarun da suka fi su jarumtaka waɗanda za su je su yaƙe su kashe matar sarki. Ya zama na cewa ba ka da wata barazana a mulkinka. Ina mai tabbatar maka da cewar a daren da ɗan uwanka Sarki Hisham zai mutu ne Shamilat da jaririnta za su iso cikin garin nan. Don haka duk yadda za ku yi ku sa a tare su a can cikin daji kafin su iso kusa da wuri. Kuma kada ka kuskura ka shiga cikin mayaƙan da za su je yin wannan aiki. Kuma ka tabbatar da cewa an yi wannan aiki a cikin sirri ba tare da wani ya sani ba." Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Ya dubi Boka Hizinu cikin alaman tsananin tsoro da damuwa ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, yanzu ina zan samo dakarun da za su iya kashe dakarun Sarki Sahibul Hilayat masu yi wa Shamilat da jaririn tarakiya zuwa nan birninmu? Ka sani cewa dakarun birnin Darul Hushush mayaka ne na asali, kada su ba wasa ba ne." Boka Hizinu ya sake bushewa da dariya, a lokaci guda kuma ya turɓuna fuskar sai ya ce, "Babu wanda zai iya maka wannan aiki face sarkin yaƙinka Amzadu Ibn Kalyas." Kurjaka sai Yarima Zamaru ya cika da tsananin mamaki game da tsoro. Ya ce, "To yaya Amzadu zai amince ya yi min wannan aikin alhalin kasancewa ya kasance babban aminin Sarki Hisham wanda a shirye yake ya sallama rayuwarsa domin kare ta sarki da iyalansa?" Kurcin haka sai Boka Hizinu ya sake bushewa da dariya, sannan ya ce, "Da zarar Sarki Hisham ya mutu, kai ne sarki. Komai ya dawo ƙarƙashin ikonka da mulkinka.
A wani lokaci kuma kana da ikon sarrafa komai da kowa da ƙarfin karagarka. A daren da Sarki Hisham ya mutu, ka tura a kamo sarkin yaƙi Amzadu da iyalansa a matsayin kana zarginsa da laifin sawa sarki wannan ciwon ajali. Tunda kowa ya san cewa dare da rana yana tare da sarkin. Bayan an tsare su a kurkuku shi da iyalan nasa, sai ka sa a fito da shi shi kaɗai, a zo da shi har cikin turakarka. Ka kaɗaita da shi, a sannan ne za ka gaya masa buƙatarka ta son ya ɗebi zaƙwaƙƙuran yaransa su yi ɓadda kama su je su kashe matar sarki Shamilat da jaririnta da duk dakaran da suke mata rakiya zuwa nan birnin Madinatul Aswar. Idan kuma ya ƙi ko ya yi wani abu da ba daidai ba saɓanin umarnin da ka bashi, za ka sa a kashe iyalansa. Idan kuma ya aikin daidai bisa nasara, za ka bashi babban matsayi a fadarka fiye da wanda yake da shi a yanzu.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.